Taron ƙarawa juna sanin da Hausa Wikipedia suke shiryawa a kowace wata ana shirya shi ne da nufin ilmantar da masu aikin fassara maƙaloli daga wasu harsuna zuwa harshen Hausa. A wajen taron akan nuna wa mahalarta yadda za su sabunta tare da gyara rubuce-rubucen da aka wallafa, duk da nufin masu ta'ammali da harshen Hausa su samu damar gudanar da bincike a matattara bayanan ta Wikipedia. Da yake bayani akan dalilin shirya taron akai-akai, shugaban gidauniyar Hausa Wikimedia Muhammad Mustapha Aliyu ya ce suna shirya taron ne domin ƙara wayar da kan al'umma akan amfani da matattarar bayanai ta Wikipedia da kuma alfanun fassara maƙaloli a cikinta zuwa Hausa, wanda ya ce aiki ne da ke buƙatar hannu da yawa. A cewar sa, aikin nasu zai tallafa wa al'umma ta ɓangarori da dama.
Zai taimaka ma mutane daban-daban, walau manazarta, ɗalibai, masu bincike da sauransu. Misali, ni lokacin da na fara wato bibiyan yanar gizo, ina amfani da Wikipedia sosai wurin karatu. So daga baya na fahimci cewa ai mu ma za mu iya kawo shi zuwa harshen Hausa. Haka muka fara, yanzu ma muna rubuta shi, yanzu kuma muna rubuta shi. So ashe abin ya taimake ni, shi yasa ni ma nake ganin dole in ba da lokacina domin ganin mun samar da ilmomi.
Salihu Aliyu Alhaji guda ne cikin editoci a Wikipedia ya nuna jin daɗinsa bisa yadda aikin nasa ke ci gaba da samun tagomashi daga al'umma ta kowace fuska, da kuma yadda masu koyo ke mayar da hankali akan abubuwan da ake koyar da su a wajen taron ƙarawa juna sanin. Alhaji ya ce nan da wani lokaci kankani suke sa ran shafin na Wikipedia Hausa zai kai inda zai yi gogayya da sauran harsuna irin su Ingilishi da sauransu. Kuma dalili kenan da ya yi kira ga matasa, musamman masu sha'awar rubuce-rubuce, su shiga wannan tafiya a dama da su.
Gaskiya nan da shekara 2 ina ga Wikipedia Hausa sai ta fi kowace Wikipedia a Afirka insha Allah. Matasa maza da mata su yi ƙoƙari, waɗanda musamman waɗanda suke sha'awar rubuce-rubuce a media, so su zo ga inda za su ba da gudunmawa wadda za ta yi amfani sosai, ta amfane su nan, ta amfane su a can, kuma wannan yana daga cikin kishin yare.
Malama Habiba Alhassan guda ce cikin mahalarta wannan taro.
Abin da zai taimaka ni, inda abin yake burge ni, kowane yare zai iya cirowa da Turanci ya fassara da yaren da yake ji. Abin da yake burge ni sosai kenan.
Taron da ya samu halartar matasa maza da mata. Ƙarshen rahoton kenan, Abba Mika Ali Dandami, Freedom Radio.